Shi kansa fa abincin nan da baka ci, wata matsala za ta iya faruwa, za ka iya samun rashin lafiya. Ka kwantar da hankalinka. Har yanzu ba wani ci gaba da aka samu ne a wannan binciken da ake yi ne ko menene ta har yanzu haka?
Wallahi yanzu ba a samu ba, kuma daga ni ɗin ne idan na matsa bincike dole za a samu. Kuma tashin hankali na shine kwana 40 kacal aka bani na gama binciken nan. Idan na kasa za a turo wani daga cikin abokan aiki na ya aikin nan. Idan ku hakan ta faru, to kai kanka za ka wahala, domin za a iya turbuɗa ka a taɓa lafiyarka.
Ni kuma?
Ƙwarai ma kuwa.
Mene kuma har da za a ce za a taɓa lafiyata? Na fi wata ɗaya ban zo gidanka ba bai yanzu kuma ka ce haba.
Babu ruwan hukuma da haka. Mutum nawa ne aka raunana ta hanyar bincike kuma alhalin ba su da laifin komai. Kai dai kawai ka yi addu'a. Allah ya sa na gano wanda ya wannan kisa. Yanzu ina kan matakin na farko ne. Saura kiris in shiga mataki na biyu.
Abu ɗin sabon aure daga maka. Allah Ubangiji ya tona kowane ne. Allah ya gaggauta fito da shi.
Amin. Amin, amin.
Asma'u, ni fa a rayuwata ban taɓa ganin abin tashin hankali irin wannan. Kin san ko da mijinki yana bin mu har gida, yana tuhumar mu akan mutuwan Zainab, sai ka ce mu muka kashe ta? To ni wallahi abin ya ishe ni, ya hana min sukuni da kwanciyar hankali.
Ai ba ke kaɗai ba, ni da nake a matsayin matar sama. ‘Yar uwar wadda aka kashe, ni kaina bai ƙyale ni ba. Kullum ni ma tuhuma ta yake yi.
In an bincike ki ai ba laifi ba ne ba. To ai ni saboda me yasa ake tuhumata? Rabona da gidan nan an fi sati guda fa kafin a yi kisan nan. Wai shin an binciki sauran masu shigowa cikin gidan nan kuwa?
To wa za a bincika? Gidan nan fa kin gani. Daga ni fa sai Uzairu ƙanina. Almajiri watansa 3 rabon shi da gidan nan. Kin ga gidan nan ko mai gadi ba ni da shi.
Asma'u, ya kamata gaskiya ki tsaya ki tunani mai zurfi. Wai shin babu wanda ya taɓa yunƙurin kai ma Zainab hari? Ko kuma kika ga alamu yana so ya cutar da ita? Ko a nan gidan ko a gidanku?
Uzairu, me kake kuma da fulo haka a hannunka?
Wallahi wannan shashashar yarinyar ce, kin ga yadda ta kwanta, wuyanta zai iya yin ciwo.
To ba na fulon mun kenan.
Ƙanwata, aiki ke ne yanzu in taya ki?
Yau zai ka bani tsoro. Wallahi ko takun shigowar ka ban ji ba. Ya kamata a ce ka yi sallama.
Wuƙa nake nema zan yanka tufa.
Duba drawer tana ciki?
Ah, Uzairu, me za ka yi da wuƙa haka?
Ah, wai tufa zai yanka. Yau zai ba na kawo bai tufa ɗin ko bawa za ka ban?
A'a.
Anti, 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 anti,
Zauna. Mene Zainab, mene ne?
Anti taɓa mun ƙofa ake. Anti kamar akwai aljanu a cikin gidan nan.
Nutsu, ki nutsu. Gidan nan babu wani aljani a cikin gidan nan.
Ba kowa gidan nan, akwai kafi mai ƙarfi a cikin.
Wallahi anti na ji Allah da na yi motsi sai da zarar na yi motsi sai a gudu.
To waye a gidan nan? Daga ni sai ke sai Uzairu. Ba kowa cikin gidan nan. Zo hauro ni zo.
A'a anti, ba zan kwana a nan ba. Ni so nake in gani a kusa da ke. A nan zan kwana.
To hakan nan zaki bacci a nan gurin ne? Tashi ki zauna nan. Zo ki kwanta a nan. Zainab. Zainab.
Ya Uzairu. Ni fa ina so in maka wata tambaya.
Me yake so ki tambaye ni? Ina jin ki.
Dan Allah ya Uzairu, da daddare ba ka jin motsin mutane a cikin gidan nan?
Ni ban taɓa ji ba.
Ni ko wallahi kusan kullum ina jin ana taɓa min ƙofa. Da zarar na yi motsi ko na ɗan yi magana sai in ji an buga da gudu.
To bari ki jin gaya miki. Ke duk tsawon daren da yake faruwa ba ki bacci? Ni bacci nake yi. Kuma ke ma kin sa wani abu a ranki ne shi sa ba ki bacci. Amma ni da yaka gani in na kife munshari nake kamar gawa. Dan haka ke ma akwai wani abu da kika sa a ranki ki sa ke jin tsoro. Kuma me isa ba za ki yi bacci duk tsawon daren ba? In kika yi bacci ya za ki daina jin tsoron. Ni yanzu ina da aikin yi.
To kin gani iyakacin abin da na sani ya faru kenan tsakaninta da Uzairu. Ban da wannan ni kuma babu wani abu da na sani.
Asama'u, wannan abin da ya faru abin dubawa ba ne fa. Tunda kin san babu mai shigowa gidan nan, tunda kin tabbatar da babu aljanu a cikin gidan nan. Aiko babu mai motsa ƙofar ɗakin marigayiya face Uzairu. Gashi cewa ya yi abubuwa sau biyu mai nuni ya kai mata hari sau biyu a gida. Ya je kanta tana barci da fulo. Ya riƙe wuƙa lokacin da ta juya baya.
Ke Salima, dakata. Uzairu zai kashe ƙanwarsa ne? Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya fa, kada ki manta.
Ai ba abun mamaki ba ne tunda Allah ya kawo mu mugun zamani. Balle ma an ce yana shaye-shaye.
Wannan zancen banza ne. Kin ga wallahi tallahi idan har ba so kike mu bata ba, kada ki ƙara zuwa min da irin wannan zancen cikin gidan nan. Ba na so.
Allah ya huci zuciyarki. Ban fa ce Uzairu ne wannan kisan ba. Amma dai biri yayi kama da mutum. A dai ci gaba da yin bincike, da izinin Allah gaskiya za ta fito. Na barki lafiya.
Ni ba na son irin wannan magana, kada ki ƙara zuwa min gida ni ki min irin wayannan maganganu. Kin ga kamar ki da babanki ta fito sosai ko? Ɗan mai kama da babanta. An fito.
Ke da mutuniyar ce?
Ga ta nan fa.
Kyau. Naja? Kin gani na? To duk sanda na zana jarabawa sai na ci. Kuma haka babana in ya zana jarabawa sai ya ci. Haka babata in ta zana jarabawa sai ta ci. Ban taɓa faɗuwa a gurin jarabawa ba. Kin ga gado ne kenan. Don haka ke ma in kika zana jarabawa kar ki yadda ki faɗi, kin ji, sai kin ci.
To ai baka san wani abu mamaki ba. Yau da ta dawo daga Islamiyya, ina ɗaya naka da Kausar aka koya musu. Tun daga farko har ƙarshe sai da ta kawo min ita.
Da kyau.
Daddy, insha Allah ba zan ba ku kunya ba, kuma duk jarabawar da na zana sai na ci.
Ai kyau. Ni kuma na miki alƙawari. In dai kika ci, to zan miki duk abin da kike so, duk abin da kike so in sai miki zan sai miki shi.
Shikenan Abba, zan baka mamaki.
Shikenan. Na san haka. Kuma ni ma zan baki mamaki. Yanzu ki je ɗaki ki ɗau littafi ki ci gaba da karatu ko?
Kullum boko nan sai ta bata wahala.
Su Asma'u kenan.
An yi yar kenan guda ɗaya kullum ko da yaushe kina gabanta sai tsatsefe ta kike sai dudduba ta. Ke kamata yana shigo a same ki a gurin aiki, amma kullum za a same ki tare da ita a zaune.
Ni kaɗai ce na sata a gaba. Ai kai ma kullum abin da kake mata kenan.
Amma kuma ki aikin fi nuna ɗauki a kanta.
Kai ko bacci take zaka je ka tsaya kanta kana kallo.
To Allah ya. Yaya dai ki ta bacci?
Wallahi ɗan ƙaramin bacci ne. Da wani mafarki a cikin sa mai daɗi.
To, ba ni in sha.
Wallahi mafarki ne. Wai mun haifi yarinya har ta tasa ta fara zuwa makaranta.
Kai! Allah sa yarinya ta yi kama da ke.
Ta yi kama dai da kai, har da kuma ƙoƙarinka.
Kyau, Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan mafarki ya zama haka.
To amin dai.
Ba komai, ki kwantar da hankali Asma'u. In dai muna raye, insha Allah za ki samu iya kamar haka.
To Allah ya sa Allah ya kawo shi.
Amin. To, mu shiga ciki ko? Asma'u, ni kuwa kwana biyu na ga Uzairu ya ɗauke ƙafa. Baya yawan zuwa gidan nan. Tun daga lokacin rasuwar Murgayya, na lura baya zuwa sosai kamar da.
To ai ni ina tunanin ba wani abu ne ya jawo wannan alhinin rashin ƴar uwarsa ne wanda idan ya shigo gidan kamar ba zai ganta ba. Shi yasa ina ji baya jin daɗi, shi yasa ya ɗauke ƙafa.
Wannan bai isa hujja ba. Saboda ba uzuri ba ne. Idan yana zuwa don murgayya ne, to ai abin da ya murgayya shi ya yi. Tunda ba murgayya, ke kuma ba gaki ba?
To me kake so ka ce Aminu? Kana so ka ɗaura wannan laifin kisan ne a kaina ko kuma akan Uzairu ɗan uwana? Kar ka manta fa Margayya fa ƴar uwanmu ce. To za mu kashe ƴar uwanmu ne?
Ba haka ba ne. Amma yanzu zamani ya canja. Ɗan adam wani lokacin abun tsoro ne, saboda kar ki manta mace tana kashe miji saboda neman duniya. Haka aboki yana iya kashe aboki saboda neman duniya. Kuma ki yi haƙuri da irin tambayoyi da zan riga yawan yi miki, ko da ko zuciyarki za ta so su.
Ɗan Alhaji, wai me ake ciki ne? Lokaci fa yayi da ya kamata a ce ka fara fantamawa, amma har yanzu na ji shiru. Haba, yanzu kamar kai a ce har yanzu baka hawa ta rantsatsiyar mota, ga su kalli nan suna ta shana, kuma bayan dad ɗinka ya fi dad ɗinsu kuɗi.
Daɗina da kai kafiya hanzari, me kake ci na baka na zuba? Yanzu ba wani wanda ya tare min rawan gaba hantsi a gaban Alhaji, ni kaɗai ne ban da kishiya. Kuma hakan ma na yi masa ne kamar na shiryu, lamfo ne masa. Jira nake kawai sakan min harka, gayin garin nan su gane kuskurensu.
Da kyau abokina, to yanzu na ji bayani, dama ni na san wannan kwantan da kai ba kwantan banza ba ne, lalle akwai ƙullun ɓoye.
Ƙwarai kuwa, ai kai ka san halina, ni ungulu ne bana jiyo banza.
Ƙwarai kuwa, ba damuwa, abin da ya sa gaba, ka ga mu ba ka waje za a nemi a raina mu cikin
Ka bari ka basar kawai lokacin ya matso.
Hajiya, ina son ki sani kullum nafsin za'iqatul maut. Dole ki ɗauki kaddara a cikin zuciyarki. Inda Zainab ta je, mu ma dole mu je. An san musulmi ɗaukan kaddara. Hajiya, ko ni nan mutuwar Zainab ya taɓa ni. Na ma fi ki shiga cikin garari. Zainab ta tafi. Kin sa tunani a zuciyarki. Idan na biyu babu fa, babu ke babu Zainab, ya kike so ne?
Alhaji, ni ba mutuwar Zainab ce ta ɗaga min hankali ba. Tunda an san dukkan mai rai zai mutu. Ni abin da ya fi damuna irin kisan da aka yi wa Zainab.
Ka duba ga irin kisan da aka yi mata fa, kisan gilla ne fa aka yi mata. Kuma ni wallahi in dai ba binciken nan ne ya gano mana wanda ya kashe Zainab, hankali na ba zai taɓa kwanciya ba, zan samu nutsuwa ba.
Hakika wanda ya kashe ta bai ajiye wani kyakkyawar shaida da za a gano shi da wuri ba. Amma in Allah yadda aka zurfafa bincike za a gano shi da izinin Allah.
Ai tun da dai har yanzu ba a gama bincike ba, insha Allah muna sa rai za a dace.
Amin, Allah sa mu dace. Allah gafarta mata.
Amin dan alfarma annabi. Amin dan ya rasu.
Amma ni dai wannan maganar da Asma'u ta gaya miki bai zama cikakkiyar hujjar da za a iya kama Uzairu da laifin kisan nan ba. Amma tun da har ta gaya miki wannan maganar, ina ganin za ki koma ki ci gaba da lallaɓa ta. Ta zauna ta yi tunani tsam. Shin tsakanin marigayiyar babu wata matsala tsakaninta da ƙawayenta haka? Ko kuma wanda suka samu matsala dai da har hakan zai iya faruwa? Abin da nake so ki kenan.
Haba Habib, so nawa zan maka wannan bayanin ne? Yarinyar nan fa ba ta da ƙawaye a gida sai a makaranta. In ta dawo gida daga karatu sai lazimi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin akwai tsoro daban al'ajabi. Amma ya zama dole in sanar da Aminu don ya san wannan magana. Ko ba haka ba?
Yauwa, dama haka nake so in ji ka faɗa. Idan Aminu bai kammala bincikensa ba, to da ni da kai duk muna cikin haɗari. Don hukuma za ta yi mana sabon bincike.
Tabbas magana ke haka take, amma na sani. Insha Allahu, Allah zai ba wa Aminu sa'a akan wannan binciken da yake. Kuma kar ki manta, ciki da gaskiya masu magana sun ce wuƙa ba ta huda shi. Da ni da ke ba wani abu da za mu ji tsoro. Tunda kin sani kuma Allah ya sani, ni ma na sani, Allah ya sani, ba mu aikata wannan abu ba. Fatanmu dai shine da ita da duk wasu ɗaukacin musulmi da suka mutu, Ubangiji Allah ya musu rahama. Mu da muke da rai, Allah ya kyautata musu. Wanda kuma duk ya aikata wannan kisa, Ubangiji Allah ya tona masa asiri, kuma ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Amma ya sani akwai aiki a gabansa.
To Allah ya shige mana gaba.
Amin, amin.
To Zainab, bari dan Allah in tashi in je in ɗaura abinci.
Dan Allah anti, ki zauna mana mu yi hira.
To hira zaki ci kenan. Ke ce wadda idan ban gama abinci ba ke zaki fara ce min yunwa kike ji.
Anti, ni dai wallahi yau nake kwata-kwata ba na so mu rabu, ki zauna mu ɗan yi hirar mu anjima sai ki je ki ɗora.
Sai ka ci wadda zan tafi wani gari nan nan zuwa kicin ɗin.
Kai anti.
Ya ne ni da Allah in zo in ɗora.
To shikenan anti, sai kin dawo.
Zainab! Zainab!
Asma'u. Asma'u lafiya? Wannan mayafin fa?
Wannan mayafin shine a cikin Zainab lokacin da ta rasu. Kuma da na zo na gawarta ban gan shi a jikinta ba. Sai yanzu kawai ina zuwa cikin bishiya sai na ga wannan mayafin duk jikinsa jini.
Tabbas wanda ya kashe Zainab shi ya goge jinin da wannan mayafin. Kuma ya zo ya ɓoye mayafin a nan ya fita daga cikin gidan nan. Wannan mayafin zai yi mini matuƙar amfani a cikin bincike na.
Bincike kamar yaya?
Ba za ki gane ba saboda ba aikinki ba ne. Ki koma cikin gida ki ci gaba da aikinki. Zainab, kina burge ni kuma kin yi ƙoƙari, musamman yadda yake ba da hankalinki wajen karatu da kuma cin jarabawa. Abin da nake so yanzu da ke, ina so ki faɗi duk abin da kike so zan sai miki.
Yayana, me za ka min? Addu'a kawai nake so ka min, Allah ya sa in gama makaranta ta in zama wata babban lauya a garin nan.
Na ji da hakan, ni dai yanzu ni ne na yi alƙawari ai. So da haka ina son ki faɗi duk abin da kike so in sai miki, kuma lalle sai kin faɗa.
Shikenan, tun da ka ce haka, yayana kawai ka siyo min gyale mai kyau, shi kaɗai nake so.
Gyale kike so mai kyau?
Eh.
Ya Aminu, ai ya kamata ni ma ka ɗan tambaye ni ko ina son wani abun. Ina so sai in gaya ma ni ma ka ɗan tuwon da shi ko? Bai kamata a ce ni ba ka tambaya ta ba.
Ba za a tambaye ka ba. Ba abin da za a sai maka. Kai da ba ma karatun kake ba, kai ba ka cin jarabawa. Kai karatun ma baka damu da shi ba. Wallahi Uzairu, kai hankali. Dubi Zainab, ƙanwarka ce, amma ta fi ka hankali da nutsuwa.
Ba komai. Dama can a gida baba da baba duk sun tsane ni. Nan ma kuma na zo kuna nuna min wariya. Maganar jarabawa da kake, Allah ne yake bayarwa, ba mutum ne yake ba kansa ba. Kuma rayuwar nan ni dai ba zan mutu ba, ba ku kashe ni ba.
Alaikum salam.
Anti, ina wuni? Lafiya lau. Na gajiya. Ai gashi nan ba yadda ban yi da kai wata zo ta same ku amma ta ki zuwa.
Wallahi ai mu ma mun san halinta, ba son zuwa take yi ba. Daga gida sai makaranta ta tafi. Yanzu ma zuwa muka yi ta wani ɗan koya mana wani abu da ba mu gane a school ba makaranta.
Yana da kyau haka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yaya na san da zuwa. In ce dai baka manta da saƙo ba.
Ba, ni na isa in manta da sabon.
Kai, yaya na gode. Anti, kin ga. Gyalen kuma mai kyau. Kai yaya, insha Allah ba zan taɓa mantawa da gyalen nan ba. Anti, ki taya ni masa godiya. Yaya, da na san ran ya Uzairu zai ɓaci, da ban ce ka siyo min gyalen nan ba.
To saboda me? Ni na mamaki yadda yake kishi da ke kamar ba wanki ba. Ba komai, sai ki kai bakin naki ciki ku zauna, ko?
Ku taho.
In ce ko kina ganin abin da ya faru da idonki ko?
Wallahi na gani. Ni kaina abin ya bani mamaki, ya ɗaure min kai. Amma ba komai ba ne bai jawo. Illa kawai bambancin da ya gani ana nuna masa ne tsakanin shi da ita da nan da can gida.
Ai kuwa dole ne a daina nuna bambanci saboda gaba za ta iya shiga tsakaninsu.
Ai halinsa ne ya ja masa.
Assalamu alaikum.
Lafiya na ganka da rana haka?
To, na zo ne ina so zan ɗan yi wani bincike a ɗakin Uzairu. Ina Uzairu yana nan?
Uzairu baya nan, ya fita. To kuma Aminu, banda abinka, me ya kuma haɗin ɗakin Uzairu da bincikenka da kake yi?
Hajiya, ki yi haƙuri. Haka yanayin aikin nawa yake. Yanzu ina Uzairu?
To ai Uzairun baya nan, ya fita tun da safe, kuma ɗakin ma ai a kulle yake.
To idan akwai safaya ki sai ki bani, in kuma babu to ya zama dole in buɗe ɗakin ta kowane hali domin in gudanar da bincike.
Shikenan, akwai safaya mu kullum, bari a ɗauko. Shigo.
Hajiya. Hajiya, ai ba kayan ma a ciki ko?
Ya ai ina tunanin ya kai kayan wanki.
Ya kai su wanki. Ai ya kamata a ce an samu koda hula ne. Wane ne mai wankin nasa?
Da dai mai wankin da yake mana gaba ɗaya ne da na gida, to amma yanzu ya canza mai wanki.
To tsawon wane lokaci ya canza mai wanki?
Zai kai kamar wata ɗaya da ya canza mai wanki.
To, shikenan Hajiya. Kada ki gaya masa na zo na yi bincike. Na gode.
Abubuwan ni kaina ya kulle, na rasa sanin ta ina ma zan faru.
To gaskiya ne abin da kake faɗi, amma ni abin da nake so da kai, ka yi haƙuri, because babu namijin da zai tsinci kansa a cikin wannan yanayin bai samu problem ba. Amma juriya da tawakkali su za su yi gadin ɗinka. Kuma Allah cikin hikimarsa yakan jarabci bawansa ta kowace siga. Maganar yaronka da ake bincike, tun da dai bai tabbata ba, bincike ne.
Bincike.
To in Allah ya so yadda zai fita. Sannan kuma Hajiya ka ce mu ba ta da lafiya. Nan ma haƙuri za a yi. Ka tattara hankalinka guri guda. In Allah yadda Allah zai warware komai. Ita yanzu Hajiya wani asibiti aka kai ta?
Na kai ta Lafiya Clinic.
Ok, wurin likitan nan naka?
Eh.
To Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. Amma matsawar zaka damu kanka, to za a yi da yana can gurin bincike, Hajiya na asibiti, kai ma a kai ka asibiti.
Ba komai.
Eh, thank you. Haƙuri za a ƙara yi.
Habib. Allah ina kyautata zargina kan yaron nan Uzairu, shi ya kashe Zainab. Domin na je ɗakinsa don in yi bincike, na tarar ya kwashe kayansa kakaf gaba ɗaya. Babu ko set ɗaya. Amma kuma Hajiya ta ce wa ya kai su gurin wanki.
To amma kai kuwa wace irin shaida za ka samu a jikin kayan sawarsa?
In dai Uzairu ne ya kashe Zainab, ba za a rasa wata shaida ba ko yaya a jikin kayansa, tunda wuƙa aka caka mata.
To amma kana ganin ba zai iya wankewa ba a sa'ad da abin ya faru?
Habib, ka rabu da hakkin rai.
Dole ne ya ruɗe tunda bai saba ba. Kako dole za a samu wata shaida a jikin kayansa. Yanzu dai zan yi bincike domin in samo shaida ko ta hanyar abokansa ko ta hanyar mai wankinsa.
To, Ubangiji Allah ya bada sa'a kuma ya tona asirin wanda ya aikata wannan lamari.
Amin.
Ya salam.
Alhaji, ka yi shiru baka ce komai ba. Kai ma fa ka san wannan abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba fa fi sabilillahi. Ya za a ce Uzairu ne zai kashe Zainab saboda Allah da Annabi? Me Zainab ta yi mishi tana ƴar uwar shi zai kashe ta? Ha kawai muna zaune hankalinmu a kwance sai Aminu ya rinka zuwa yana ɗaga mana hankali fi sabilillahi, kuma ba za ka yi magana ba.
Hajiya, ina son ki kwantar da hankalinki. A ba Aminu dama ya yi bincike a hankali. Ko ni ban wuce tuhuma. A shirye nake na ansa kowane irin tambayoyi da Aminu zai mu. Ba shi dama ya yi aikin shi. Sannan ba ce kai Uzairu ya kashe ta ba. Ya za Uzairu ya kashe ta? Ya za ya kashe 'yar uwarki? Amma ba shi dama ya aikin shi. Haka ki kwantar da hankalinki. Kawai abin da nake nema a wajenki addu'a. Yanzu haka na sa malamai na su ta yin addu'a. Insha Allah, in Allah da sai an gano wanda aikata wannan abu.
Amin. Amma ai ni na san ma ba shi ba ne. Ba yadda za a yi ma a ce Uzairu ne ya kashe ta fi sabilillahi fa saboda Allah da Annabi. Kar fa mu zo mu bi babu ba. Zainab ta mutu kuma shi ma Uzairu mu zo mu rasa shi ba. Ni ina tsoro fa a ɗora mishi laifin fa da ba shi yayi ba. A zo a cuce shi a banza a wofi fa.
Hajiya, Allah ba a zalimin bawansa ba ne. Idan babu hakkin rai akan Uzairu, ba abin da zai same shi. Ni abin da nake buƙata da ke addu'a. Ya za a ce Uzairu shi ya kashe ta? Wa ya ce shi ya kashe ta? Ba na son wannan kukan da kike yi. Addu'a kawai nake buƙata ki taya ni da ita.
Sunana Aminu. Kuma ni ma'aikaci ne. Da Allah zan ɗan yi maka wasu 'yan tambayoyi kuma ka faɗi iya gaskiya, domin idan kai ƙarya za ka yi jefa kanka a cikin haɗari don hukuma ba za ta barka ba. Da Allah ka san Uzairu?
Wani Uzairu?
Uzairu ɗan gidan Alhaji Ismail na GRA.
Eh, na san shi. Yana kamun wanki.
Shin da gaske ne kai yake kawo wanki?
Eh, ni nake ma wanki.
Za ka yi tuna ranar 4 ga watan 1 ya kama ka wanki?
Eh, ya kamun wanki a wannan lokacin.
Da Allah a cikin kayan nan da ka wanke babu wata riga da ka ga alamar ɗigon jini ko yaya?
A gaskiya ni ban ga wani abu mai kama da ɗigon jini a jikin kayansa gaba ɗaya ba.
Shikenan, na gode. Ka iya baki.
Zainab fa ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya. In ban da ita, ba ni da kowa sai Anta Asma'u. Ta yaya zan kashe ƙanwata, me ta tsare min? Kuma ni ina ganin cewa anya Abba shi kansa bai yarda cewa ni ne na kashe Zainab ba.
Haba, ya za a yi yadda Alhaji cewa kai ne ka kashe Zainab?
To idan bai yarda ba cewa ni na kashe Zainab, ki duba fa ki gani. Duk abin da ake cewa ina yi yanzu na daina. Allah ya shirye ni. Na daina komai. Amma har yanzu me yasa bai ɗora ni akan dukiyoyinsa ba?
Uzairu, har yanzu muna cikin kewan mutuwar Zainab. Abin da nake so da kai, kwantar da hankalinka. Idan komai ya lafa, Alhaji zai saka maka ragama ai harkokin shi gaba ɗaya.
Shikenan Umma. To amma fa kin san dole sai kin nuna masa haka.
Ba komai. Zan yi iya bakin ƙoƙarina in ga cewar hakan ya yiwu. Amma ni na fi so in ga an gama binciken nan tukun.
Kuma ka je wajen mai wanki na, ka yi bincike, baka samu wata shaida ba. Wai mene maka a rayuwa har da kake so ka ga bayana? Kuma na karɓo kayana daga gurin wanki, za ka iya zuwa ka duba ka gani.
Kaga, wani kukanka ko wani kalami mai sanyi ba zai sa in janye bincike na ba a kanka. Domin har gobe kai abin zargi ne a idanuna. Sai na gama bincike na tabbatar da gaskiyarta, kai mai laifi ne ko ba haka ba. Ina so ka sani cewa ramin ƙarya ƙurarre ne. In har baka da gaskiya a cikin wannan lamari, haƙƙin rai ma ba zai barka ba. Na ƙware haikan akan aikina, kuma na san sai na gano wanda ya aikata wannan aiki. Gano wanda ya kashe Zainab shine zai kawo kwanciyar hankali a gurin duk wanda ya san ya raɓi Zainab.
Na ga farin ciki ne gamo kan wata ya ta gari.
Hanyar arziki zahiri ba ta buƙatar gaggawa.
Kan wata ya ke kan wata Taho gona ya ki yar lele na kinji.
Na'am.
Sai na biya haƙƙin farin ciki taho zuwa ga autar mata. Ko me kike buƙata taho garan sana baki ya gan mata. Farin ciki yana gun ƙanwata taho ki dube ni. Alkawari ki ɗauka min ba za ki biye wa zamani. Dan ba ni so a ɗan ki yi rauni. Allah tsare ki sharrin zamani ki gamo da alkhairi. Alkawari ki ɗauka min za ki riƙe karatunki.